Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokaci kuma na gabatar muku da shirin namu na muhawara, shirin da kan zo muku a duk ranakun ranar Talata akan wannan kafar da za ku iya kama ta a duk inda kuke a faɗin duniya. Haka kuma kuna kan tarar da wannan shirin akan shafukanmu na sada zumunta irin su YouTube da kuma Facebook, insha Allah. To a wannan makon dai maudu'in da za mu tattauna a kai shine ba a fiye yawan magana a kansa ba. Shi idan mai bibiyar muna tuni, shine a lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zamna a ƙasar Nijar da kuma hamma da waɗansu ƙasashe na Afirka kafin ba da 'yancin kai a shekaru 1960. Lokacin mulkin su dai sun gudanar da mulkin nasu irin na fir'aunanci tare da yin kisan gilla da ya shafi waɗansu daga cikin al'ummomi har da manya-manyan jarumai na wannan ƙasar. To dangance da waton duk da cewa a wancan lokacin sarakunanmu na wancan zamanin sun iya ƙoƙarinsu, inda kuma suka fatattaki su kansu Turawan. Amma kuma a inda aka zo ba da tarihi sai aka juya labarin, ba a ba da tarihin na asali. A wancan zamanin dai dangance da kisan gillan da su Turawan suka yi a lokacin suka gudanar da mulkin mallaka a ƙasar ta Nijar, sun yi ta'asa sosai. To akan wannan al'amarin ne a yanzu haka akwai iyalai da kuma ƙungiyoyi da ke gwagwarmaya domin ganin an saka dangi da kuma jikokin waɗannan iyalan da aka yi wa kisan gilla cikin haƙƙinsu, wato a biya diyya na jininsu da aka zubar. Akan haka ne ma akwai wani kwamiti na iyalan waɗanda abun ya shafa sun shigar da ƙara a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya domin wato a bi ƙadin haƙƙin waɗannan bayin Allahn da aka zubar da jininsu. To akan haka ne za mu tattauna ina aka kwana dangance da wannan ƙarar da su iyalan suka shigar da kuma bayani akan irin yadda su kansu Turawan suka yi mulkin su da kuma yadda suka yi ta'asa a ƙasar ta Nijar kafin su kai ga ba da 'yancin kai na ƙasar ta Nijar. Malaman da muke tare da su a cikin zauren, a dama, a hagu ku masu kallon akwatunan talabijin. A kusa da ni akwai waton Malam Idrisa Adamu, yake wakiltar ƙungiyar COVAX. Malam Idrisa, barka da wani lokaci. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. A kusa da shi kuma akwai Malam Sani Magori, marubuci ne kuma mai shirya fina-finai ko kuma in ce sinima a ƙasar Nijar. Malam Sani, barka da wani lokaci. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. A haguna, a dama ku masu kallon akwatunan talabijin, akwai Malam Uzairu Mamman Amadu na ƙungiyar waton Anjud. Barka, Malam Uzairu.
Barka.
Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. Sannan kuma a kusa da shi akwai Malam Idrisa Yakuba, wanda shi ke wakiltar iyalan waɗanda wannan kisan gillan ya shafa. Malam Idrisa, barka da wani lokaci.
Barka, barka.
Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren.
Mun gode da aka gayyace mu.
To, da kai zan fara, Malam Idrisa. Kuna daga cikin iyalai waɗanda wannan kashe-kashen ya shafa, yanzu suka ce ko jikoki ko kuma ko a ce kama kunne ko kuma wanda kuma yau shekaru aru-aru kenan faruwar wannan abun, hakan bai sa kun manta ba, sai gashi kun shigar da ƙara a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya domin waton a yi bincike don tabbatar da zarge-zargen da kuke akan aika-aikan da ƙasar Faransa ta yi a ƙasar Nijar. Ya aka yi kuka bi abin, ko kuma ya aka yi abun ya ɗauki lokaci sai a wanga lokacin ne kuka yi wannan yunƙuri?
Na gode da ka ba mu magana bisa kan wannan zancen da yake mun riga mun shigar da ƙara bisa ga kan wannan mulkin mallaka da Faranshi ta yi ma ƙasar Nijar. An yi shi ne tun lokacin, ina ganin 1889, ta'asa ta fara lokacin da kowane manyan ƙasa suna neman mutanen da za su mallaka. Don ka sai ita Faranshi ta turo nata mutane su zo su ma su sama musu nasu wuri a Nijar wanda zai fara har Lac Tchad.
To bisa kan wannan ne aikin da ya kawo su, su kuma ba shi suka tsaya yi ba. Don ka ga hanya duk abin da sun ka gani sai su malƙaye shi. An ɗauki lokaci ba a yi ba, don lokacin babu magana, babu wanda adda magana, su ne ke iko. Kenan wanda ga iko yana nan, maganar da za ka yi in ya yarda ne za ta hita, in ba yarda ba ba za ta hita ba. Kenan lokacin nan akwai wuya ƙara. Ko sai 2019, bayan an yi film African Apocalypse wanda wani Ba'ingile ya zo ya yi, don ka shi ya ƙara tono galma.
Hiddo zancen.
Eh, shi ya ƙara tono zancen. Don wannan film da aka yi da mutane suka gani kuma suka ji labari, sai sun ka ga bai kamata a tsaya nan ba. Bai kamata a tsaya nan ba, kenan a ɗauki mataki. Don ka tun da an riga an buɗe hanya, kenan a ɗauki mataki. Shi ya sa muka fara rubuce-rubuce tun wajen 2019 ɗin da abin ya hito, aka fara shawara ƙaƙana za a yi. Aka yi ta yi, aka yi ta yi, sai dai 2024 muka samu mun kai zama na ƙarshen rubuce-rubuce. Décembre 2024 muka yi zama na ƙarshen rubuce, kuma gare shi muka miƙa takarda ga can Nations Unies. Bayan sun diba suka maido muna, aka maido ma ƙasa kuma aka maida ma Horanshi. Aka aika ma Horanshi saƙo, aka aiko ma Niger saƙo. Don ka Niger ta ba da amsa bisa ga saƙon da aka kawo mata bisa kan wannan ƙara da mun ka kai. Niger ta ba da amsar ta, yannan su ma Turawan Horanshi sun ka ba da amsar su. Don ka a taƙaice zancen da nake iya kawo maka bisa ga wagga tambaya da ka yi.
Na'am, kafin mu ci gaba da bari in dawo ga takwaranka Malam Idrisa, dangance da wannan zancen da kuke bibiya na neman ala dole ƙasar Faransa ta biya waton diyya ga irin ta'asar da ta aikata a nan Nijar, wanda an kashe waɗansu iyaye, waɗansu kakanni, waɗansu 'ya'ya ne a wancan lokacin. Shin ya kuke ganin wannan maganar da yanzu 'yan ƙasar Nijar suka yunƙuro na ganin cewa dole a sa ƙasar Nijar cikin haƙƙinta da kuma iyalan waɗanda abin ya shafa?
Na gode ƙwarai da wagga tambaya da kuma goron gayyata da kuka ba mu na mu zo mu tsoma bakinmu dangance da wannan zance, wanda zance ne na ƙasa, zance ne mai girma kuma zance ne mai ma'ana. Malam Zakari, mutum ko kurma ne in yana gani akwai abin da shi ka fahimta. Lalle wancan tsohon lokaci wanda kamar ka faɗi cikin ɗaukar maganarka, lokacin mulkin mallaka, ƙasar Faransa ko in ce ƙasashen Turawa a wannan lokaci sun yi cincirundo suka shigo ƙasashen Afirka saboda kowa ya samu nashi abin da ya kama wanda zai zama ƙarƙashin ikon shi. Ta wannan fanni ne ƙasashe irin namu Niger suka tsinci kansu a cikin rashin sa'a da zama ƙarƙashin tsarin Faransa. To Faransa a wannan lokaci da ya zamanto tana son ta mallaki wannan wajaje namu, su zamanto ƙarƙashin nauyinta, sai wadda take so za ta yi, sai ta ga abin ba zai yi ba a cikin ruwan sanyi, sai ta hirgita mutane, kuma hirgita ba ta magana ba, sai an yi kisa. Suka zo suka shigo, kowa ya sani sun shigo Nijar na côté kin da aka ce ma yamma. Suka ratso ƙasa, kuma ya zamanto a cikin wannan tahila wannan lokacin duk inda sun ka biya, lalle duk al'umma da bata ba da haɗin kai ba 100 bisa 100, sai dai wanda Allah ya keɓe ga wannan lokaci ga tsira da rayuwar shi. To, kamin in ci gaba ina ɗan tunatarsuwa kaɗan. Daga can da suka turo waɗannan waɗanda suka baka nauyi cikin sojojinsu, waɗanda za kuwa da nauyin yin wannan aiki. Lalle a tarihi kuma a rubuce an gano da cewa tun da can abin da suka ba su na guzuri ba isasshe ba ne. Suka so su tambayi cewa wannan guzurin ba zai isa wannan aiki ba, sai aka ce musu su tahi. Abin da duk ya rage musu ko ya musu cikas su nemi can ta inda za su yi wannan aiki.
Ta inda za su yi aikin.
Kenan tun nan ka gani an taho da niyya wadda san izgilanci. Duk wanda ya ba mutum aiki kuma bai ba shi kayan aiki isassu ba, ce mutum nan ka tai can wurin aikin naka, duk abin da ya rage maka neme shi a cikin da za ka yi aikin nan, kuma ba wurin ka ba, wurin ba abin da ka aje ba naka ba ne, kuma ka ce shi za ka aiki, sai ka yi ɓanna.
Ƙwarai kuwa.
To lalle kaga tun daga nan kenan, wato Faransa tun daga can ta tsaro da an yi wannan izgilancin. Kuma izgilanci sun yi shi abu irin wanda ya yi muni, Saboda kun gani, kun karanta a tarihince, duk inda sun ka biya, ɗan adam, dabba, dukiya da kayan al'adu, ba su bar komi ba sai da abin da ya kubce musu. To, yanzu an riye an wannan abin can farko sa'ad an kai ɓanna, kowa ya san da mutanenmu ba su da wannan ƙarhi na bai wata hanya wadda za su neman su kai ƙara. Har aka zo inda aka ce an ba mu mulkin kanmu da kanmu, wanda kowa ya sani mulki ne a saman takarda, amma a zahirance Bai zan gaskiya ba, saboda ma'aikanta mu na lokaci na fara samun ikon ƙasan, incin ƙasanmu, ba su da ƙarhin murya, ba su da ƙarhin diplomasiya wanda za su tilasta mu Faransa a wannan lokaci na ta gane da cewa ta mana ba daidai ba, ta zo ta ɗauki nauyin ta mana laihi kuma ta kawo diya.
babu shi.
Tahiya ta yi tahiya har inda Allah yau mai kowa mai komi ya kamu a wanga lokaci, wanda ka san shi Allah shine mai gajiya lokaci wanda ya gana ma, kuma kowane lokaci shi ka mishi nashi abin da ya kamata shi in wani wannan lokacin. Sai Allah ya kawo ga tahiyar wadda gashi ba zato ba tsammani, lokacin da wa'yansu ga shekaran jiya suna iko wanda aka ce wani demokradiyya, Allah ya sa suka yi kubtar basira, suka ɗauki hanyar da ba ita ba, har sojoji waɗanga wanda ga iko yau suka zo suka kafar da su, suka riƙi iko, kuma suka riƙi iko ya zamanto mutane na waɗanda masu son ƙasa sun gane da cewa al'umma ƙasa ga ba baƙuwar al'umma ba ce, uwayensu ne, ubannensu ne, ɗiyansu ne da ƙannensu aka ta mallaka tun wani lokaci har yanzu. Duk da Allah ya kawo musu dama wadda sun gani a idonsu, sun jiya abin da ake nan gayi ba daidai ba ne, bari su kawo gyara. A cikin kawo wannan gyaran suka ba da damar da 'yan ƙasa yau suna iya hitowa su faɗi albarkacin bakinsu, kawar muke nan gayi yau. Har ma ta kai inda abin da bai tsammani ba, kanin su ɗauki wannan iko, Faransa tana nan da sojojinta ɗimbin ba ɗimbi, linkin ba linki da makamansu, amma 'yan ƙasa da suka ba su goyon baya, wannan sojoji suka samu ƙarfin zuciya da ƙarfin gwiwa wanda sun kai suka ce Faransa ta tattare irin nata da nata ta bar wannan ƙasar. Sa'an nan kanin ai wannan kudeta, abin da kamata ƙarin bayani, maganar da ake cikinta, su waɗanda wuraren da an kai waɗannan ɓanna, iyalansu sun yi haɗin kai, sun gane da cewa ai ƙoƙari lokaci ya zo da ya kamata a kai ƙarar Faransa a can Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda a faɗi ta'asar da ta yi Niger a wani lokaci, wanda yanzu yau magadan waɗannan mutanen suna neman a biya su diya. Shi amma har aka wannan to da aka kai masu iko na shekaran jiya, su da suke da su da Faransa hankalinsu guda, ba su ba da damar watan takarda ta samu Ta kai can, ku ta kai mai ba a bata ba, ba a bi sau da ƙafa ba.
ta kai can ba. ba a bi ta sau da
Yanzu sai gashi da Allah kawo ga abin, sai alhamdulillah dama ta samu.
Magana ta taso.
Ta magana ta taso kuma da lokaci.
Na gode. Bari in dawo gare ka, Uzairu, kayan zo gare ka, Magori. Ku 'yan fafutuka ne na ƙungiyoyin fararen hula waɗanda burin ku shine kuma kare haƙƙin al'umma da kuma lalabo hanyoyi na ƙwato haƙƙin wanda aka danne wa haƙƙinsa. Ya kuke bibiyar wannan labarin da ya taso na neman waton Faransa ta'asar da ta yi, ta girbi abinta a yanzu, shine zancen ta biya ƙasa diyya da kuma su al'ummomi da abin da ya shafa?
To, madalla, Malam Zakari, ina maka godiya da goron gayyata da kuka muna muka zo bisa plateau kinku don mu samu haɗi tsokacin bakinmu bisa wagga tahiya ta mulkin mallaka da aka yi ma ƙasarmu ta Nijar da waɗansu ƙasashen Afirka. Ni dai ina shugaban ƙungiya ta Nijar wadda ake ce ma ANJUD. To, muna nan muna ciki, parce que mu ƙungiyarmu ƙoƙarin da take yi na ci gaban Nijar ne take nan tana yi. Mu ga dai yanda duk za mu yi mu ga Nijar ta ci gaba. To, muna cikin wannan tahiya, sai kullum muna so mu gani mun yi zance, mun tado zancen nan na mulkin mallaka da aka muna, saboda lokacin da aka yi shi akwai arzikinmu da aka kwashe, akwai kashe-kashe da aka yi, akwai abubuwa da yawa da aka yi na ba'asa da mu muka gani muna so mu kawo canjin yanayi, don saboda Faransa da ta zo ta yi wanga aikin ashan da duniya duka, mu jawo hankalinta ta san da an yi lalata lokacin nan, kuma ya kamata a kawo sauyi da canji. To, cikin tahiyan nan sai muka gani ƙasashen Afirka suna kai su shidda waɗanda muke tare da su. Akwai Niger, akwai Guinée Conakry, akwai Côte d'Ivoire, akwai Centrafrique da Togo da Mali da Burkina. Tare da su ne muka, akwai ƙungiyoyin da muke aiki da su shekara da shekaru. Sai muka yi lissafi muka ce to, in muna so zantuttukan ga da kowa kenan ga yi cikin ƙasar shi, zancen ga yayi nisa, mu kai shi nesa, ta kamata mu taru, mu haɗu, mu zama Tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, don saboda magana ga da muke nan ga ta je nesa. To ni da a nan ƙasar Nijar, a lokacin da sojoji suka ɗauki mulkin ga, don in na muku tunani muka waiwaya muka koma baya ga 26 juillet kin nan, lokacin nan ko kana so ka yi magana, kamar yadda Idris ya faɗe shi, ba ka samu ka yi magana tun da ƙasar ba a cewa dai za a yi mun samu independence, amma ƙasar ba tamu ba ce. Saboda kamar yadda ya gaye shi, Turawa Nasaru suna nan Faransa sun mamaye ko'ina, ba su bari sakaci kowa ya yi magana. To lokacin 26 juillet sai muka ce to ga lokaci ya yi, sojawa sun ba mu izini mu yi profiter, mu samu mu jawo hankalin 'yan ƙasa, don 'yan ƙasa su sani da ya kamata mu tashi mu zama mu yi gwagwarmaya don saboda Faransa ta ba mu alhakinmu. Cikin wannan tahiya ni ƙungiyata ta je nan Yamai, ta yi commune kin nan biyar duka. Mun je wurin al'umma da mata da matasa, saboda ƙungiyar mu ta mata da matasa ce. Donc mun je wurin al'umma, mun tada zancen, mun fara hirarraki, muna tunatarwa da yanda aka muna.
Wato na wancan ta'asar da su
Faransa ta yi muna. Don saboda in ka diba cikin a lakol, in duk yara daga yau mu har wa'anda ke gabanmu, lakol karatun da za ka yi, abun da ke nan ga tonuwa yanzu duk babu shi. Sai dai a ce muna a mission ta Voulet-Chanoine ta zo nan Nijar, ta yi milki, ta wuce.
Ba a faɗi abun da ɓannar da suka yi
ba. Ba a faɗi ɓannar da suka yi ba. Har yanzu mun fara jin labararraka da suka zo inda aka ce kamar su al'ummomin nan da ta samu jaraba zuwa wasu har wurin 6,000 da aka kashe mutane. To yanzu muna nan banda dukiyarsu da aka ɗauke da kayan al'adunmu da aka ɗauka duka aka tai da su.
banda dukiyarsu da kayan al'adu da
To shine yanzu da muka je wurin jama'a, muna irin wa'annan hirarrakin, muna tado musu, muna kowa wanda ke da ɗan tsokacin shi kaɗan ya zo ya gai, a ni ma na ji kaza. To su ne muke nan muna tattarawa har mu samu preuve da yawa wanda za ya sa mu je wurin shugabanninmu na ƙasar Nijar, tun da lokaci ne ya zo na a yi magana don a samu a ƙwato incin Nijar da Afirka. Har mu samu, in muka samu preuve nan, sai mu yi takarda mu je wurin gwamnati, shugabannin ƙasa, don saboda a diba tare ƙasashenmu na Afirka duka waɗanda suka samu jaraba Faransa nan, don saboda a ce ma Faransa ga yanda za ki yi ki biya muna haƙƙinmu, don saboda abin da kika yi. Mu ba mu ke muka kira ki ba lokacin da kika zo kika muna ashan nan. To yanzu mu muna so mu aje tahiya da yanda ya kamata ki diba ki biya mu. In ka diba, ka waiwaya baya ka diba, Faransa kullum sai dai ta ce gashi kaza zan muku, amma yanda ni nike so haka nan za ni muku. To mu yanzu cikin tahiyan nan babu wani Faransa ta ce za ta muna yanda take so, sai dai mu yanda muke so haka nan ne muke so Faransa ta muna.
Wato ta biya bashin daidai abun da ɓarnar da ta yi.
Yawwa.
Na gode, bari mun sake da bari da ka Malam Magori. Kai dai marubuci ne sannan kuma mai shirya harkar sinima da sauransu. Wannan labarin dai ya fara fitowa ne ta kafar ɗaya daga cikin takwaranku da ke shirya fim, wanda ta hanyar wannan fim ɗin ma ne aka ƙara bankaɗo irin ta'asa da kuma ɓarnar da ita ƙasar Faransa ta yi a wancan zamani. Za a iya cewa kun ji farin ciki da ta ɓangaren aikin da kuke na shirya sinima wani labarin ya ƙara hitowa?
To, assalamu alaikum, Malam Zakari, kuma muna godiya da ka karɓi wannan baƙunci namu bisa wanga hili naka, saboda mu tattauna bisa ga wanga labari. To, kamin dai in fara sai in ɗan gyara kaɗan. Ƙarar da anka kai Majalisar Ɗinkin Duniya ba wai ƙara ce ba bisa mulkin mallaka duka. Kamar lokacin Turawa suka shigo nan, lokacin da suke aza iyaka, shigowar nan tasu tun daga janvier har watan juillet na 1899, lokacin nan ne suka yi wanga ɓanna. Shine yanzu duka irin ɓanna da sun kai an tarsa duka preuve kin.
Kenan duka wannan ta'asar da suka yi cikin 'yan watanni ne suka yi, cikin watanni ne suka yi.
Kuma su Turawa su takwas ne. Amma wajen Mutum 2000 a tare da su.
Cikin tawagarsu.
Cikin tawagarsu, kan mayaka, kan masu ɗaukar kaya, kan mata da ɗiya da wani suka zo da su. To in suka zaka garin kuma, ɗan gari bai kai bai kawo ba, sai su ce sai an ba su abinci, an ci da mutum 2000. Ba wai mutane sun ce mu ba mu yarda ba ku yi mulkin mu ne ko kuma abin da suke tambaya ne mutane ba su yi ba su, saboda yanda
Idris ya faɗi
Idris ya ce da za su tahowa, abin da sun ka tambaya franc français 200,000, aka ba su 150,000, aka ce musu abin da ya saura ku je ku cinta. To ana cikin wannan kurmancin tahiya ne, sai shi wanga Rob, dama shi aikin shi kenan, inda adda kwai matsala ya duba ya bincike, sai ya faɗi bisa wani littafi. Littafin wata magana ce a bisa gare ta, abin da an ka rubuta: kashe dukkan wa'in 'yan iska, kamar da Faransai kill all, da English kill all these bâtards, exterminer toutes ces brutes. Da ya buɗa, ya buɗa, ya buɗa, ya buɗa, sai ga ai labarin Niger ne. Sai ce to wanga ƙasa kuma ita ce ƙasa wadda ta yi talauci cikin duniya, tunda haka ne ake.
Haka ake ce.
Ya ce wanga ƙasa kuma ita ce kuma Faransa ta ma wanga kuma nakasa kenan, ita ce ma an muharin ta maida ta baya. Sai ce to bari ya zo ya gani. Lokacin da ya zaka ni mun ka gamu da shi, ya ce in kama mishi mu tafi. Muka zagaya tun daga sansanin Hausa sai Zandar, mun ka gari inda yana da carte, duk inda sun ka biyo sai da mun ka biya wurin. Mun ka saurari mutane, mun ka ji mutane, ashe wani labari ma ba su da shi, wani labari ma shine ya gaya musu shi, saboda ya zo da labari, ba wai labarin da Turawa suka yi.
Ba wanda suka rubuta ba.
Saboda shi labarin da ya ɗauko, kamar iyalan Turawan sozawan da a tare su ne suka rubuta ma iyalansu, kamar carnet ne, su ce ga wanda mun kai, ga wanda mun kai, ga wanda
Wuri kaza muka biyo, ga abin da muka yi, wuri kaza da muka biyo, ga abin
da an ka rubuta shine ya kwaso ya zaka da su. Abin da ya gaya mutane hankalin su ya tashi. Sai ya dawo kuma ta biyu, ya dawo da kamera da équipe aka yi film. Da aka yi film ɗin, film kin ne har abu ga aka saka shi, shine abin ya ƙara razana mutane, ya tada musu hankali. Shine waɗanda su kuma suka yi, suka ce to mu ba mu tsaya nan.
Sun an samu makama.
Eh, ba mu tsaya nan tunda ga mu da komi da komi. Su kuma wanga masu gwagwarmaya dama suna yin ta. Da suka ji wannan sai suka zo suka ce bari su zo su kama a yi wannan. Amma wancan yana nan na mulkin mallaka, amma wanga na shigowar Turawa, wanga na Voulet Chanoine, shine yanzu an ka kai shi Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma zan baka dalla-dalla ɓannar da sun kai tunda sun ka shigo sansanin Hausa. Saurara ka ji, sansanin Hausa nan sun ka fara kashe mutane. Sun ka tarsa mutum 100 daga ne sun kawo, sun kashe su nan gaban mutane don su gwada musu a ji tsoro.
Aniyar su suka
Suka ce 'yan sansanin Hausa su ba su abinci, suka ce mu ba mu da. An yi janvier suka shigo, janvier kuma babu abinci.
Babu abinci.
To wallahi suka kama mutane, suka hidda musu duka kayan da ma suke saye, suka hidda takalmi, koshiyai, tukane, awaki, ba abin da duk sun koyi, suka bar mutane zir. Dama suna da wanda ba su da lahiya, suka nan suka bar su nan cikin sansanin Hausa. Sun kama su ciwo, sun bar su da komai, suka tafi. Daga nan suka fara kashe Jinju, suka zo suka kashe sarkin Daba, suka kashe mutane, suka ɓata garin, suka zo Lugu, suka yi ɓanna, suka kashe wajen mutum kusan 1000. Shi zai ƙara gaya muku. Suka tahi, suka zo Konni, suka kashe mutum 12,000 cikin kwana 3. Abinda sun ka buga Konni, canon takwas sun ka buga Konni. Garin dama da suka zo, garin yana da girma sosai, wajen mutum wajen 20,000 in ji ake cewa. Tunda su kan kansu abinda sun ka rubuta fa, cewa suka yi su sun tarsa mutum 8,000 suka tarsuwa, suka kashe su. Amma akwai wanda suka gudu aka kashe, akwai wanda kuma ba a tarshe su ba aka kashe. Suka tai da mace 700. Ba wai cewa suka yi su kwaso, sai da suka zaɓa mace 700 suka kwasa suka tai
Suka tai da su.
Suka tai Tsibiri. Daga Konni ne tsuntsaye shaho agullu suka fara bin su. Daga Konni ne ake ganin agullu sama. Kenan mutane inda sun cinkai agullu sai su gudu. Sun san da tana nan tai. Kwana 21 sun kai Konni. To lokacin da France ta ji wannan labari, aka ce suna ɓanna, sai suka turo club. To domin turo da suka ma club, wai ba dan ɓanna da suke ba ne, saboda suna ɓata lokaci kamin su zo can inda ya kamata su.
Inda ya kamata.
Saboda lokacin da suke ɓatawa, sannan lokacin da ma an ce an tsaida mission kin, ai ba su bar kashe-kashe ba. Har Zandar, har Difa suna kashe-kashe. Kenan ba wai dan kashe-kashen ne ta turo ba. Shi ya samu kuma Bari ma in ida muku Tsibiri. Shi baturen da anka turo ya tsaida su, abin da ya rubuta cewa Tsibiri babu iccen da yake iya ɗauka gawa kamar mutum an rataye, babu iccen da yake da ƙarhin da yake ɗauka wanda babu mutum da anka rataye. Ban san yadda zan kwatanta shi ba.
Na gane.
Duk iccen da yake iya ɗaukan mutum, to akwai
mutum rataye. Sai da akwai mutum rataye cikin shi.
Haka nan ne ya rubuta wannan. Suka je Kauran Kalgo, suka je Tesawa, suka je Mai Jirgi. Sai da aka ce Mai Jirgi ne, abin ga Ɗan Kwari. Nan ne anka kashe shi babban baturen da ya zo, shi colonel kin da ya zo ya tsaida su, sun kashe shi saboda ya zo ya tsaida su. Su kuma an ce an kashe su. To kuma cikin binciken mun ga lalle kuma ashe ba a ma kashe su nan wurin ba. Ƙarya ce aka yi wannan.
An juya labarin.
Wannan kabari da adda kwai nan babu komi ciki. 1923, 1923, wakilin Faransa da ke Tesawa, ana ce mishi Robert, ya zo ya ce a buɗe, saboda labari ya kai France ana ce ai ba a kashe su.
Gawawa ne.
Da aka buɗe babu komi ciki.
Babu komi ciki.
Sai wayan.
Babu komi. Ya rubuta takardun shi, ya ce shi bai ga komi in ba bututuwa na capitaine ba. To cikin wanga abu ne France take cewa ita ai wa'anga mutanen su suka sa kansu. Mu kuma cikin bincikenmu da irin takardun da shi Rob ya kawo, to musamman wagga mission ita kaɗai ce take rubuta rahoto, ita kaɗai ce take rapport ɗinta ta tura France directement. Dukkan mission kin da France ta turo rapport, commandant na kusa-kusa ne ake ba. Kenan mission ce wadda tana da ƙarfi da France, kuma ita ce kuma musamman France take karewa. Yanzu da mun ka bincika kuma, shi chanoine kin, tunda su biyu ne dama, capitaine kin, su biyu ne miyagun mutane. Akwai wanda aka tare da su, amma su biyu ne miyagu. Da aka bincika kuma, ashe shi kawo shi chanoine gudu yayi, da ya gudu da mutanen shi, tunda ba ku ji an ce wai an kashe Boudet da chanoine, kuma a ce babu, ba a yi kashe-kashe ba. Kuma in kun karanta rubutun da Turawa suka rubuta, yanda su sozawan nasu suke musu biyayya, ba shi yiwa ne a ce an kashe su ba a yi komi ba.
Na gode Sani, bari mun sake dawo, bari in dawo gare ka Malam Idrisa. Wannan kokowar da kuka ɗauko, an ɗauko ta ne tsakanin yallan da kuma ƙasa wadda take da ƙarfi a duniya. Ya kuke ganin shari'an nan idan ta kankama? Kuna da amanna ko kuma tabbacin cewa za a yi adalci ga su waɗanda wannan al'amari ya shafa?
Ok, ita ka san shari'a tun da ba a yin ta ba bisa doka ba. Kenan doka ita ce za ta ba da hukunci. Kuma akwai lauya waɗanda su ne a shugabannin tahiya da shari'a. Kuma yanzu mu mun yi namu ƙoƙari, kuma Allah ya ci da mu mun samu ma'aikanta waɗanda bisa irin wannan hanya na suke ta hiddo incin ƙasa ko da wani halin ƙaƙa ne. Su dai su ga an ce ƙasarsu tana incinta yana gare ta, suna ga niyya in sun ce sun bari, sun bari, in sun ce ba su yarda ba, ba su yarda ba. Babu wani wanda ya ka tuwa ya ce musu ku yi hankuri su bari. Kenan kuma doka ta duniya da anka yi ta ba a ce sai wane sai wane ba. Kenan duk wanda adda laihin shi za a mai hukunci bisa ga doka. Shi ya sa mu ba mu da wani fargaba bisa ga ƙara da mun ka shigar da ita bisa ga wagga tahiya. Babu wani fargaba gare mu tunda muna da ma'aikanta waɗanda ba su da tsoro. Kuma mu mun yi iyakan namu ƙoƙari, kuma mu mun san da sai sun kai wa tangayya. Tunda da aka rubuto takarda ta a ba da amsa, ba ta ɓata lokaci ba suka yarda suka yi, suka ba da amsa. Kenan inda ba su da niyya na, da yau ba mu zuwa wurin ga mu yi zancen amsar da sun ka ba da bisa ga ƙararmu da mun ka shigar da ita. Kenan tun daga nan sun nuna mu da cewa yanzu duk abin da ya zo bisa nauyinsu ne. Lalle muna iya mu samu labari tun da mu mun ka shigar da ƙara, amma duk abin da zai zuwa cikin ƙasa da sunan ƙasa na zai zuwa, ba da sunanmu ba ne. Kenan kuma in ya zo da sunan ƙasa akwai masu shugabancin ƙasar. Kuma mu mun san da waɗannan mutane ba mutane na masu ragani ba, kuma ba waɗanda za a yi ma kurjin musana ba, tunda an ce za a turo sojoji a tsame su sun ka ƙiya. Kenan balle wagga, wadda kuma ba Nijar kaɗai ta ta fara shigar da ƙara ba. Cameroun sun yi, Alger sun yi, ko ƙasashe da yawa sun yi, kuma an biya musu bukatunsu bisa ga. Kenan mu yaya na za mu yanzu da muka ɗauko wagga tahiya a ce mu namu ba za a yi ba? Kenan mu wannan magana kamar na a ce ƙaƙa za a yi bai ma taso ba gare mu, tunda mu muna da ma'aikata waɗanda su sun san hanyar da za su bi.
Kamar ya kuka bibiyi wannan al'amarin har kuka gano Yallan suwa da suwa ne al'amari ya shafa, tun da zancen har zuwa wajen Difa ne abun ya shafa?
Eh, kamar yadda an ka ce muku ne, ai shi déjà kahin ma wanga abun ya zo a cikin Nijar, kowa ya san da ita mission wadda aka ce ma Afrique Centrale ta shi Voulet et Chanoine ta hito daga yamma kuma ta kai can gabas. Kowa ya san da wannan, kuma kowanne ne an ka biyo garinsu cikin ɗan karatun da aka koya mana na lakwal, an yi ɗan zancen, ko da yake ba a ba shi muhimmanci ba. Abinda an ka ba muhimmanci guda na cewa an yi babbar ta'asa da an kashe waɗancan su biyu, su uku ko. Alors que in ka diba cikin Nijar, abinda sun ka kashe, ɗazu abokinmu
Wato labarin ran mutum biyu ne aka kawo.
Shi ne aka kawo, shi ne duk ya kawo matsalar. Su can gare su fa shi na kawo matsalar. Amma duk waɗanda da wannan ba matsala ta ba, tunda an ma ɗauke su kamar dabbobi. Kun gane, tunda zuwan da an kai an ɗauke su kamar dabbobi, tunda an zo wajenmu ne ba mu da aƙida, ba mu da tsari. Kenan za a zowa ko mu yarda ko kan mu yarda, za a ba mu tsarin da ya kamata mu yi. Kuma sa'an nan duk wanda ke faɗi a ji, za a gama da shi. Kenan shi yasa ba su bar sarakuna ba, sai Sarauniya Mangu da Allah aza ta bisa kansu, kuma wanda har bisa ga yanzu Bature yana jin ciwon da bai kashe ta ba. Parce que da suka hita da Lugu sun kai ta'asarsu, mutum 1000 sun ka iske. Kuma lokacin nan a cikin wannan ɓangaren da muke, cikin jihar Arewa, Lugu ɗaya adda mutum 4000. Garin Lugu shi kaɗai adda kwai cikin jihar Arewa mai mutum 4000. Wannan kwalalin duka na arewa da ake cewa, babu garin da adda mutum 4000 sai garin Lugu. Cikin wannan ta'asar da an kai, an kashe mutum 1000. Kuma shi ko har yanzu, bisa ga yanzu in ka tahi kana ganin lalle in an ce ma an kashe mutum 1000 ba gardama. Har yanzu akwai waɗannan gawawwakin ga hili suna nan. Akwai inda adda ramu, akwai inda ba cikin ramu suke ba, duk ruwa sun sa abin ƙasusuwan har suna hita ga hili. Wannan har bisa ga yanzu kana ganin su. Don da sun ka zo da niyyar su su kashe ta, sun ka zo ko da sun ka aika sako sun ka ce mata a faɗa mata ga sunan ta yi, ta ce sai sun zo. Babu niyyar ta gudu, ita babu niyyar ta gudu, duk abin da za su yi sai sun zo. Kafin su zo, tun da lokacin nan tsahi ne, arnanci ne, don ka sun yi ɗan dubarun da za su yi, da sun ka zo kuma Allah bai nuhe su da su ga garin ba. Sun kai, sun kai, ba su ga garin ba. Za su wucewa suka gamu da wani makiyayi, suka tambaye shi, ya faɗa musu. Suka komo kuma ba su ga komi ba. Yanzu su kuma mutane dama suna jiran su. Da suna jiran su, da sun ka je sun yi halbi na farko, sai sun ka fara sa musu kibau. Kuma kibiyar Lugu, duk wanda ta hau gare shi, shi babu shi. In dai ta hau gare ka, babu ka. Don ka shi ne nan na aka fara samun matsala. Aka yi ta halbin su, ba su ganin mutane, ana halbin su, ba su ganin mutane. Don ka yanzu tunda ba su ganin mutane, yaya za su yi? Sa'an nan na shi Voulet shi da kanshi ya ɗau canon ya buga guda. Da ya buga canon, sa'an nan na ya ƙone gari. Ya ƙone gari, don shi ba zuwa na sun kai sun ka kunna wuta hakan ga ba. Wannan bugu da sun kai na canon, shi sun ka ƙone gari da shi. Da sun ka ƙone gari da shi, sa'an nan na sun ka fara sakin wuta. Don ka da suka fara sakin wuta ga gumbi, suka kewa haki, kuma an ce musu ai duka mutanen ciki na suke.
Ciki suke.
Don ka sai suka kewaye haki ga gumbin suka fara kunna wuta kuma. Bancin ana haka nan kuma har wa yau akwai wani mahalbi wanda a tare da Voulet. Shi kuma Voulet yana bisan canon, bugu guda dai na ya bai na biyu ba. Sai aka halba mai kibiya guda gaban shi. Bata same shi ba sai ta samu wancan. To samun nan da ya ga quelques minutes mutumin ya mutu. To shi ya ba shi tsoro, sai ce wanga wurin a bar shi.
Ba wurin zama ba ne.
Shi amma harin suka hita da garin. Sa'annan su kuma sun ka koma, ita sarauniya ta ce to in ma sun tahi, ta yi musu kamar hau hakan ga, za su gane matsalar da suka sa cikin gari. To tun daga nan ba su taɓa yin inin da mutumin su 10 bai mutu ba da alloba hakan ga. Kahin su kai Konni. Kahin su kai Konni kuma su ma kansu sun dai ja na Konni, amma kahin su kai Konni an ji jiki. An ji jiki tunda ta sa musu magana.
Na gode. Bari da Malam Idrisa, wannan gwagwarmayar da aka yi, duk da cewa a wancan lokacin an san da ƙasar ta Faransa da su waɗanda ta turo ɗin suna da ƙarfi, suna kuma makamai na zamani, kuma mutanenmu a wancan lokacin su kuma suna aiki ne da makamai na gargajiya wanda da hannu ne ake sarrafa su. Kuma a tarihi ya nuna cewa an yi kare jiri bini, jiri jini.
Sai dai kawai abin da ya sa aka ci galaba a kansu a wani ɓangare saboda su wa'insu makamansu na zamani ne, ba irin na gargajiya da mutanen suke amfani da shi ba. To, da yake cikin wagga sabuwar tafiyar da ake ciki, sojojin da ke mulki a yau burin su shine wato ƙasar ta Nijar ta zama tana cin gishin kanta kuma ta kwato dukkanin haƙoƙin al'ummata da aka zalunta. Ya kake ganin wannan al'amarin da yake ana kokowa ne da ƙasar ta Faransa, kuma ana kiran cewa take ƙasa ce mai ƙarfi a duniya? Cin nasara a cikin wannan kokowar zai yi a cikin sauƙi?
To madalla, na gode Zakari, ko in ce na ƙara godiya. Dangance da wannan tambaya da kai yanzu, abin da zan haɗi shine, ita kokowa tun azal, duk wanda ya ciro kokowa ko ba ta wanga fanni ba, ya san abu ne wanda sai da dagiya. To kuma sai zamanto ga kokowar da an ka ɗauko tun shekarun baya, yau kamar da ka faɗi, ta zo da lokaci, ta zo tare da lokaci ko daidai da lokaci, wanda ya zamanto shi Allah mai gyara komi kuma mai ba da dama abin da ya ga dama ya ba da dama shi. Ni sai in ce maka kokowa ga insha Allah za a ci nasara, saboda mi? Allah nan da ya kawo mana waɗanga sojoji suka ɗauki iko wanda bai tsammani ba, kuma suka ɗauki hanya wadda hanyar ta daidai da abin da al'umma ke so. Wanda yau alhamdulillah mutane na duk abin da suke yi suna saurara abin da al'umma suke buƙata ko abin da ke cin al'umma tuwo a ƙwarya, shi suke ƙoƙarin su gani sun cokan shi. To, shugaban ƙasa na yau, mai girma General Tchiani, kowa ya san da mutum ne wanda ga aiki da tarihi sosai, kuma shi na cikin ɗaya ga 'yan Nijar wanda in akwai mutum ɗaya wanda ga cewa wannan sa'ad da aka yi wannan abun ya ci mishi tuwo a ƙwarya ko ya ba shi takaici, ba shi gaba ga Tchiani. To kenan alhamdulillah, tun da ya zama da shugaba mai kishin ƙasa, mai son ƙasa, kuma mai maholkin yin abin da ƙasa ke so. Ga mun ɗauko kokowa wadda yau kamar ka faɗi ƙungiyoyi na farar hula suka faro ta. Yau shugabannin nan abin nan sun kama shi hannu biyu. Don da kamar da zo ne abokin muhawarar mai faɗi ya ce da aka yi da Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da haƙƙin ɗan Adam ta bado takarda na Nijar da neman a ba su amsa, hawa kuma suka aika Faransa. Shugabanni ba su bari 'yan ƙungiyar jagoran farar hula suka zama su ba da amsa ba. A'a, shugabanni da kansu na ta ƙarƙashin gwamnati suka ɗauka suka yi nazari suka ba da amsoshin da ya kamata su ba da sunan ƙasa, saboda tambayar da aka yi can farko 'yan ƙasa suka yi ta, amma zaɓin ta ƙasa sun ka ba da amsar da ya kamata. Wadda yau nan ba da jima ba muna tsammani akwai in lokaci ya zo wanda za a yin taro na can Majalisar Ɗinkin Duniya ta wannan fannin, wanda za su bincika da amsar da ƙasar mu ta ba da da sunan ƙasa da amsar da Faransa ta ba da. Akwai raportin da za su yi su ba su maido, wanda ta wannan raportin za mu gane menene alƙiblar da za mu fuskanta dangance da wannan tambaya ko da wani ƙorafi namu na neman a sa a ɓannar da Faransa ta yi muna a can wancan tsohon lokaci, muna neman a ba mu diya. Sai wata amsa ta haito na za a gane yanzu ina na hanyar, kamar huska, wace huska ta mun, wace hanya ta mun ga doka dangance da abin da muke jira ta wannan fannin. Duk wanda aka yi magana ta doka ce, doka ce za ta yankiya na kaman watan diya da za a ba da, duk da su waɗanda suka zama na kowa sani babu su. Kenan a ƙarƙashin shari'a babu zancen hukunci a kawo musu aliki, sai dai a yanke hukuncin gyara, gyaran ɓannar da an ka aikata ta wancan
Da sunan ƙasa, da sunan ƙasa suka yi, kuma ƙasar tana nan.
Madalla, ƙasa kuma tana nan. To kuma kamar wani gai, alhamdulillahi, shugabanninmu na yau kowa ya sani duk abin da al'umma suke so ta da al'umman nan. Kenan nasara in Allah yarda za a same ta.
Na gode. Bari da gare ka. Bisa kan wannan gwagwarmaya, kuna shiga loko da saƙo domin wayar da kan al'umma da kuma ƙara ba su ainihin tarihi wanda shine sahihi, ba wancan wanda aka yi ta rufa-rufa a kan shi ba. Wace rawa kuke ganin za ku taka wajen raka su iyalan waɗanda abun ya shafa da ita kanta gwamnati, wacce ita ma ta ɗauki abun a hannunta, yanzu zancen ya zama na ƙasa, ba wai na su waɗancan iyalan wanda abun ya shafa kaɗai ba?
To, madalla, Malam Zakari, ina so in yi tunatarwa zuwa ga wagga, cikin wagga muhawara. Lokacin da muka ɗauko gwagwarmayar nan, akwai wani lokaci da ni da kaina da sunan ƙungiyarmu mun yi letter wadda muka aikawa Élysée Élysée, cewa da Président Macron, saboda suna da wata plateforme kinsu ta internet wanda ake ce ma site web, à travers wanda in kana so ka mishi magana, yanda za ka yi ka mishi magana. To, cikin na shiga cikin wannan abun ga site web ɗin nasu, na yi lettre na aika Macron cewa da gashi abun da muke so, mu 'yan ƙasar Niger matasa, ga abun da muke so. Kamar cikin tahiyar mu, kamar a ce yanzu faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Ashe tun cikin kafin mu yi shi, saboda ni ina tunawa bara ne na yi wannan lettre kin. Kafin in yi lettre kin, ashe su famille kin, communauté kin nan waɗanda suka samu jarabawan nan, ashe sun yi wa'ansu abubuwa kahin ni. To sai na gani kamar faɗuwa ce ta zo daidai da zama da aikin da muke nan muna yi. Wannan na farko ne. Na biyu kuma, ba a wuce wata 4 ko 5 ba da na ƙara yin lettre na aika ma ita waga présidente ta UNESCO, ce mata da kayanmu da aka amshe lokacin da aka zo aka yi mulkin mallaka, kamar cewa da kayan al'adu, a maido su, saboda na Niger ne. To, mu cikin tahiyar mu mun gane da zan yin tunatarwa da wa'ansu an lokuta da ya kawo zancen réparation. In an ce réparation, kamar a gyara. To, gyaran nan, 27 da 29 ga watan Afrilu, shekara 1983 a Abuja can Nigeria, lokacin nan ne aka fara zancen cewa a gyara. Faransa ta zo ta gyara abubuwan da ta yi Afirka, ɓarnar da ta yi Afirka. Banda wannan kuma an kawo zancen lokacin Accra a can Ghana a shekara 2023. Banda wannan kuma shekara 2024 da wagga shekara kuma 2025, duk ana nan ana mai da zancen. Kenan dai in an diba an gani kowa, kamar a ce shugabannin Afirka duk sun samu wannan hankalin da ƙarfin gwiwa da cewa ya kamata Faransa ta zo ta tsaya ta gani. To mu en tant que horar hula na matasa da na mata, cewa muka yi za mu zuwa inda duk aka ce a tara mutane don su kawo gudunmawarsu, saboda mun saba yin wata pétition. Kamar pétition, an ce pétition kamar takarda ce wanda kowa zai zuwa ya kawo hannun shi, ya sa sunan shi, ya sa lambar shi, da cewa da shi ya yarda da tahiyar da muke ciki, yana so ya kama. To kenan wanga tambayar da ake nan ana yi, in muka samu wanda ake cema adhésion populaire, wanda ake cema kamar al'umma ta yarda ta shigo cikin zancen, shine zai ba zancen ƙarfi ga muka mu zo mu kama masu communauté kin nan, saboda in an je can shi zai ba da ƙarfi, har Majalisar Ɗinkin Duniya shi zai ba da ƙarfi, saboda sun gane da al'umma duka tana tare da su wa'annan communauté kin nan da ke abun ga har a samu a baiwa Niger haƙƙinta. To shine yanzu mu lissafin da muka yi, cewa muka yi ya kamata ƙasa da ƙasa, yanzu déjà da Niger da Mali da Burkina Faso mu haɗa kanunmu, mu duka histoire kin guda ce gare mu. Ya kamata a diba mu waiwaya tare, shugabanninmu da mu da ke nan cikin gwagwarmaya da su wa'anga su Sani da ke cikin wanga tahiya, mu samu mu diba tare, kowa ya kawo ilimin shi, a samu a diba me ya kamata a yi, kamar a ce mécanisme, kamar a ce yanda za a yi a samu tahiyar ga a samu a baiwa ƙasashen Afirka haƙƙinta. Saboda mun gwagwarmayar da muke yi ba Nijar kaɗai ba, Afirka duka gaba ɗaya da baƙar fata duk inda take cikin duniya, ya kamata a dibe shi kamar mutum kuma a bashi darajar shi ta mutum. Saboda in Nations Unies da kanta ma cewa ta yi, ya yi miliyan 17 baƙaƙen mutane da suka samu jaraba lokacin da aka fara Harkar esclavage da colonisation
kenan. Na bauta lokacin mulkin mallaka. Na gode, Uzair, muna sake dawowa. Sani, ɓangaren ku na da mahimmanci sosai, domin kuwa ɓangaren ku shine ya fara ma ya ƙara hiddo wannan labarin. Yanzu da tahiyar ga da ake, da yake an shiga kuma ta sabo, an kai wani mataki na gaba, an shigar da ƙara. Ƙarar tana can zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a kwamitin da ke kula da kare haƙƙin ɗan Adam. An aiko wasiƙa, an ba da amsa a nan Nijar. Ƙasar Faransa ita ma ƙasa ce wadda take da ƙarfi, tana iya ta kowace hanya ta murɗe abin da take ganin bai mata daɗi ba. A ɓangaren ku masu shirya fim ko kuma sinima ko kuma documentaire da ya shafi waɗannan abubuwan, yanzu daga ina za ku ƙara mai da ƙaimi domin ganin cewa wannan zancen ya ƙara haɓaka, ba wai akan matsalar Nijar kaɗai ba, har ma sauran ƙasashen Afirka da abin ya shafa?
To, masha Allah. To, kamar 'yan magana suka ce, in za ka tanka baka, ka tanka ta da tsagiya biyu. Lalle ƙarar da anka kai bisa ga hujjoji ne wanda suke ga su nan dai, ba iya a ce ba haka ba ne. Kuma lokacin da ma ita France ta samu wannan, sai ta ce ai ita lokacin da suka yi wannan ɓanna babu doka da ta ce kar su yi. To, kuma su Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda a yi maganin wannan, suka hiddo wata doka ana ce mata justice transitionnelle. Take ba lauyoyi dama su hiddo abun da ɓannar da an kai lokacin da babu doka, saboda a yi mata hukunci ko kuma a nemi a gyara. Kenan wannan dai shi na ɗaya daga cikin mu abun da muke ɗagawa a cikin shi. Bancin shi kuma duka irin gwagwarmaya da aka yi, saboda ni ce muku film na farko da aka yi, African Apocalypse, kamar ya tada mutane da kwana ne. To in ka tashi da kwana, me za ka yi? Sai ka fara gwagwarmaya. To yanzu ina wani film wanda shi ne yake nuna gwagwarmayar da ake yi, saboda abun tarihi ne ake nan ana yi. Wannan ya zan tarihi kuma kar gobe abun ya zo ya dawo. Saboda menene wanga matsala? In kun duba kuka gani, Turawan su takwas ne. Su takwas ne.
Duka wagga ɓannar da aka yi.
Duka ɓanna. Kenan 'yan uwanmu ne aka zo sojawa aka yi amfani da su.
aka yi amfani da
Kenan ana so a gyara wannan abu, ya kamata kowa ya gane. Kuma kowa bai ganewa sai an yi wannan tarihi. Kuma mu mun tabbata da cewa Faransa ba irin wanga abu ne ba da an ja ta saki, sai an yi gwagwarmaya. Kenan yanzu duk da shike an tauye mata hannuwa, ba yanda za su yi su ce ba haka ba ne. Ba yanda za su yi su ce ba haka ba ne. Shi yasa rapport ɗin da za a hiddo a cikin watan Oktoba, ba yanda za su yi su ce ba haka ba ne. Kuma wanga gwagwarmaya da aka yi, wajen rapporteur su tara ne suka yi wannan aiki. Tara. Kuma dama in wanga France, in an ka tura mata irin wanga doka, ba ta ba da amsa ba. Amma bana da shike Niger ne, sun san da Niger ba ta bari. Sun san da irin wanga hali da ake ciki, Niger ba ta bari. Dole ne suka yi maza-maza suka ba da amsa. Amma cikin amsa sai suka kawo wani munahuci. Shi kuma an gane shi cewa suka yi sun yarda a zo a tattauna. Sun san da babu tattauna tsakaninmu ko? Sai suka ce to a zo a tattauna. Kenan menene? In Niger tana so a shiga, dole za ta zuwa ta ce a tattauna. Amma su can wa'ancan Majalisar Ɗinkin sun san da wannan. To bancin shi haka, lalle mu muna nan muna tarsa duka abubuwan da ake saboda a yi tarihi, saboda gobe ɗiyanmu da jikokinmu su san abin da an kai. Saboda in ba a gyara ta yanzu ba, to lokacin da abin zai dawowa, lokacin da zai dawo da ƙarfin shi. Kuma zan ba ku misali guda. Lokacin da an kai ɓannan nan, Konni da suka kashe mutanen nan, Konni ba hannun Faransa take ba, hannun Ingila take. Su Ingila da suka duba suka ga an yi kashe-kashe, tun da cewa suka yi lokacin nan gari wanda yake da girma kusan Konni, Ibadan ne. Ibadan yau wajen mutum miliyan 3 gare ta. Konni tana nan tana neman mutum miliyan 60. Da suka ga an yi wannan ɓanna suka ce to mu ba mu yarda ba, jikokinmu su ɗauki nauyin wannan. Sai suka ba France Konni, ita ko France ta ba su wani gari can Canada. Suka yi yarjejeniya.
Sauye ne aka yi.
Sauye-sauye ne aka yi don kar gobe Ciko ya biyo.
ciko ya biyo.
Da iyaka kilo 8 take. Arewacin, arewa ake cewa Konni. Sai suka maida 8. Abu shi yasa take hawa wajen inda. Saboda duk su ruha. Kenan tôt ou tard sun san da abun hitowa za shi. To shine mu nan, ni yanzu ina nan ina film saboda duka wanga gwagwarmayar suke.
Wanga labari duk a hiddo mutane
shi, a sa shi cikin kundi guda, wanda ko gobe, ko gobe jikokinmu da wanda za su zo su san ga wanda an kai abun, ga wanda abun ya taso, ga abun da an kai, ga abun da za a ba. Kenan su ma magabatanmu, wallahi tarihi na nan na kallon su. Kar su saki fa. Kar su saki, kar a ce to za a gyarawa, a yi wane ne, wane ne, a ce a saki. In sun saki, kun ga Algeria yau. Algeria da France ta sai ta ce Ga abin da kun kai Sai ga Faransa ta fara ta yi abin nan.
mana. Ga abin da kuka yi mana.
Kuma akwai doka guda wadda ba a ma jima da aka da cikin kundin Faransa ba. Shine ake cewa le Code noir. Ba san ku ji labarin shi. Bana ne an ka so a hudda shi cikin kundin Faransa. Shi wannan Code noir, wannan Voulet-Chanoine, inda suna da rai, da sai su ce ai lokacin da ma suka yi ɓannan nan, wannan kundi shi ya ba su izinin su yi wannan. Saboda wannan kundi har bana ma ina ji har yanzu babu takardar ta ce an hudda shi, amma ya mai da baƙi dabba kaman meuble, kaman abin da kana iya kai, ɗauke shi kai wanda ka ga dama da shi.
Kamar kaya.
To har bisa ga yanzu kai, tunda ba a yi wata 3 da an ka ɗauko wannan, har bisa ga yanzu wannan doka ni har yanzu ban ga takardar ta ce an hudda shi, amma Premier Minister ya ce ya alƙawari za a hudda shi.
Na gode. Za mu yi zagaye na ƙarshe na wannan shirin. Zan ba kowa kila minti ko ɗaya ɗaya ne, domin na ga suna mana alamun lokaci ya yi. Kowa sai ya bayyana wani fata kuke da shi akan wannan tafiyar da aka ɗauko, musamman ku da yallan waɗanda abun ya shafa, ɓangaren ko hukumomi ne da kuma 'yan ƙasa, na ganin cewa wannan kokowar da aka ɗauko an cimma burinta.
Ok. Kamar dai duk abin da muke gayi tun ɗazu ne muna cewa muna da iko wanda ya san aikin shi. Kenan tunda muna da iko wanda ya san aikin shi, mun ɓullo da rigima wadda shi ma iko yana son irin wannan rigima. Mu ga ya kashe wannan wutar kuma a cikin nasara. Shi muke fata zuwa ga iko. Bayan haka nan, bayan da duka, kamar yadda ɗazu Sani ya yi zancen, labarun da duka adda kwai cikin ƙasa na kashe-kashe da wani abu, duk mun hiddo shi lokacin nan, duk inda za a tafiya an san abin da an kai. In ma sake shi za a yi a sake. Tunda kamar abin da ake guduwa, kada ta tai ta komo. Ta tai ta komo shine su sun zo sun yi muna. Ta kan yiwuwa a gaba mu yi su ƙarhi wa. In mun ka yi su ƙarhi, mun ka ce wanda sun kai muna mu ɗiyan mu jikokin mu su tai su musu haka nan, abin ya yi. Shi yasa aka hiddo wannan ma justice transitionnelle ɗin. A san an yi ma komi abin ga layi. Kenan abin baya an ƙare da shi, na gaba kar shi zan irin na baya ɗin. Kenan shi muke so kada a saki. Wanda ya zo ya yi nasara ya iske wagga rigimar, in Allah ya sa ga lokacin shi ne an ka ci ƙarhinta, ko kuma ya zamanto ya yi nashi ƙoƙari ne, wani zai zuwa ya ida, an san dai ya yi nashi ƙoƙari. Amma mutum in ya jice ta, wannan ta koma wajen shi.
Tarihi kuma bai manciya da shi.
Tarihi bai manciya, insha Allah.
Na gode, bari Idrisa, me za ka ƙara?
Abin da zan ƙara da shi shine, kamar wadda takwara na gayi, kokowa da yau ga mu da sunan kwamitinmu mai fafutuka saboda haɗa kan 'yan ƙasa don kishin ƙasa da kuma ci gaban ƙasa, muna kira ga duka 'yan ƙasa da ko in ce al'ummarmu duka gaba ɗaya, kuma surtout alal misali ga sauran 'yan ƙungiyar farar hula, na su gane cewa lokaci ya wanda ya kamata mu ƙara haɗa kawunanmu ko kokowa, mu gane cewa kokowa ta ƙasa ce. Kuma shi fafataka ko kokowa ba ta yi sai da ƙasa. To, inda yau zancen ƙasa na ake yi, kowa ya mai da hankalin shi a wannan kokowa da sunan ƙasa, saboda a ci galaba ta wannan fannin tarihi wanda jiya kowa ya gani da abin da aka nan ga faɗi, kakin nan mu an musguna musu, an ci zarafinsu kamar ba 'yan adam ba. Yau ga hanya zan ka ɗauka da gashi Allah ya kawo damar da har mun kai ƙarar da gata nan ta samu sauraron farko, an maido, an maida, ya zamanto kamin a hudo wannan sakamako wanda aka ce ma rapport, in ya hito favorablement, ya zamanto mutane su ƙara ƙarfin gwiwa zuwa ga shugabanni, saboda in 'yan ƙasa sun haɗa kansu dangance da abu, sa'an nan shugabanni sun ji daɗin ɗauka abun hannu biyu saboda a cimma galaba.
Na gode. Uzairu.
Zakari, ni abin da nake da zan faɗi na ƙarshe, tun lokacin da Faransa ta hito magana ga ta ce ita ta yarda za ta biya diya, amma dai wa'ansu abubuwan da ake zarginta da ita ba ta san da su ba. So nake 'yan ƙasa su gane, ya kamata tahiya ga in wani zancen ne ya taso, za ku gani kowa an yi rub da zancen. To mu so muke yau, wa'ansu al'umma su huɗu sun taso sun abun, 'yan ƙasanmu na 'yan Nijar. Mu kuma Nijar ƙasanmu ce. Ya kamata mu ɗauki abun ga mu maida shi kamar namu. Kamar yadda mu ƙungiyarmu muke fafutuka zuwa mu gani ci gaban ƙasarmu, ya kamata mu duka mu zama ɗaya, tsintsiya maɗaurinki ɗaya, don mu kowa ko ina yake ya tada zancen ga ai, kamar yadda Sani kenan yana gwagwarmaya, yadda mu ma muke nan muna gwagwarmaya da su Idrisa, ya kamata zancen ya yaɗu ko ina, kowa ya san cikin tahiyar da ake ciki, Kowa ya kawo tsokacin bakin shi.
Wato matsala ta zama ta kowa.
Har su san da lalle lalle muna tsaye kan baka sai mun ga ƙarshen Matsalar da
Na gode. Ana min alamu, Sani, a gurguje suna min alamu.
To Lalle sun gayi abu mai muhimmanci, amma ina kira ga 'yan jaridodi na Nijar, saboda lokacin da ma an kai wannan zancen, jaridodin Faransa da Ingila su ne suka wuf suka ɗauki zancen. Munan sai da an kaɗan jima kaɗan mutane suka abu. Amma ya kamata ku dage, saboda ha wanga yau yaƙi da ake na labari ne ake ci. Babu wani yaƙi da ake na ƙarfi, na labari ne ake Wanda ya rige ka, ya hika labari, ya hika zangon tahiya na labari, ya rige ka.
makami yanzu kawai.
Kenan mu kama jiki, kuma wanda suke iya kamawa, wanda suke da hali su kama, su kama, a kama. Duk yadda mutum yake iya ya kama, ya kama. Wanga film kuma da muke nan muna yi, kuma a kama saboda shi kaɗai ne zai zama tarihi gare mu, saboda ɗiyanmu su gane, kuma ƙasar ita kuma a san lalle an yi gwagwarmaya. In ba haka ba sai a ce ai an ba su ne kyauta.
Na gode. Malamai, mun gode sosai da wannan lokaci da kuka ba da da kuma gudunmuwa da kawo na ƙarin haske akan buɗaɗɗen tarihi da aka sha wa mutane a can baya, yanzu kuma an ƙara haskaka shi. Muna fatan kuma wannan gwagwarmaya za a ci gaba da yin ta, a ƙara haskaka yadda ainihin tarihi yake, yadda zuwan Turawan suka a Niger, da kuma yadda suka yi mulki na kama karya da na kisa da makamantansu. Muna fatan wannan kokowar da kuma da aka ɗauko, dukkan mai iya taimakawa na ganin cewa an yi nasara, kowa ya kama, ba a bar ma su waɗanda iyalan abin shafa ba, ko kuma a bar ma magabata kaɗai. Dukkan kokowa ce ta ƙasa gabaki ɗaya, kamar yadda aka yi kokowa le 26 juillet har zuwa yau. Kenan wagga ita ma wata sabon kokowa ce. Waccan ƙasar da ta Faransa wadda aka koyi sojojinta, har yanzu da su ne ake wannan sabuwar kokowa da aka ɗauko. Mun gode sosai malamai da kuma abokan aikin da suka dafa muka gabatar da shirin. Wannan muhawarar za a maimaito ta gobe da misalin ƙarfe 3:30 na yamma da kuma ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 na safe. A madadin ku da kuma malamai da suka dafa muka gabatar da shirin, sai muku fatan sai wani mako idan Allah ya kai mu, insha Allah. Assalamu alaikum.